أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana kurakuranmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi. To, jiya Juma'a, yau Asabar, mun saba kawo muku shirinmu na Wasulhu Khair, wanda yake shiga cikin gidajenmu, ya kusa cikin ɗakunanmu da wajen zamantakewanmu domin gyara wannan al'umma tamu da kuma abin da ya shafi auratayya tsakanin jinsinmu. Wannan su ne aikace-aikacen da muka ce za mu yi kuma muke yi, kuma muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mana gwiwa ya kuma karɓa mana wannan aiki. Wata 3 ko 4 da suka wuce mun yi magana akan abin da ya shafi makwabtanmu mutanen jamhuriyar Nijar, akan abin da ya shafi haɗaka ta aure. Nijar da Najeriya uwa ɗaya ne uba ɗaya. Abin da ya Nijar shi ya Najeriya. A wancan lokacin mun samu mutane da dama waɗanda suke son aure a Nijar da Najeriya. To yanzu ma an kuma a wannan zuwan da muka yi, akwai bayan Allah da suke son aure mata a Nijar, akwai maza da suke son aure a Nijar. Kun ga ikon Allah, duka a Nijar suke, da matan da mazan. Amma abin mamaki da shi ne, su matan sun faɗa min suna son mazaje na gari. Su ma matan sun ce mun suna son mazaje na gari. Su da nake magana yanzu suna ji na, suna jin abin da nake faɗa. Kun ji magana ta ta fito ko? Wato yanzu an kai wata marlaha ne, mutum ko shi ba mutumin kirki ba ne, so yake samu mace ta gari. Wai saboda me? Mace ko ba ta kirki ba ce, so take ta samu namiji na gari. Wai saboda me? Fantazar, mu yi tunani, domin komai ya ƙare. In kuɗi kake da takama da shi, akwai mai kuɗin da ya fi ka. Idan shugabanci kake takama da shi, akwai shugaban da ya fi ka. Kyau da tsari na jiki da ƙira kake takama da shi, wasu sun fi ka. Malinta ilimi Allah ya baka, wasu sun fi ka. Fasahar zance, fikira da iya bayani kake da shi, wasu sun fi ka. Kyau gare ki, ke doguwa ce, fara ce, waye waye, wasu sun fi ki kyau. Iya sa kaya kika iya da iya tafiya, sun fi ki. Rangwada da karairaya kika iya, wasu sun fi ki. An yi dubu irin ki sun wuce, kuma nan gaba za a yi wanda suka ninka ki. Ke makwaɗaiciya ce, cin zaƙi da maiƙo da kwaɗayi kika iya, wasu sun fi ki. Kai kuma rowa da ƙanƙamo kake yi, wani ya fi ka. To alhamdulillah, januban guda biyu kullum ƙara buɗe abubuwan ƙara buɗewa suke. Yani kowa yanzu ya ƙara faɗaka. Aure ana yin shi ne ibada. Kullum gaya muku nake ce aure ibada ne, ba al'ada ba ne.
Duk mutumin da ya ɗauki aure al'ada zai sha wahala. Ba shiga tsuntsu ba shiga tarko. Yanda ake ibada a samu lada, haka ake so ka sa a ranka za ka yi aure idan ka samu lada. To kar na cika ku, ƙofa dai a buɗe take. A Konni kake, a Konni kike, a Maraɗi kike, a Maraɗi kake, a Doso kake, a Doso kike, a Tawa kike, a Tawa kike, a Zandar kake, a Zandar kike, a Agadas kike, a Agadas yake, a Yamai kike, a Yamai yake. Duwa inda dai mutum yake, inda auren yake so don Allah, ya tuntuɓi Tilawa TV. Ba kai mana nisa ba in kana Agadas. Wallahi ba kai mana nisa ba. Agadas kike, biki mana nisa ba. Za mu bincika mu gane ke wace ce, mu gane kai waye. Aikin fa aiki ne. Ba mu muka ce za mu yi ba? To insha Allahu muna roƙon Allah ya ba mu iko kuma mu yi. Za a haɗa ku aure. Nasihata ta gaba ga mata take. Mata da su nike. Ƙazantar ku tana nema ta yawa. Ku riƙa tsafta. Ku ji abin da aka ce ma tsafta cikon addini, in ji Malam Bahaushe. Da kyanki da dirinki, amma daga kin yi haihuwa ɗaya biyu sai ki mai da kanki sakarya. Ki je ki cusa ma mijinki son ƙara aure bai niyya ba. Ki je ki cusa ma mijinki neman matan da bai niyya ba. Matan da yake nema a waje kin ninka su 20 kyau. Amma kin haihu sau ɗaya sau biyu kin banzatar da kanki. Ke ce ɗaurin ƙirji, ɗan kwalinki ya matse, ba kitso, ba kaza, ga kina kina nema ki zama ta ballagaza ballagaza. Ku riƙa tsafta mata. Ku iya abinci mata. Ku iya kwalliya mata. Ku riƙa tsaftace gida, ku riƙa tsaftace iyalinku, yaranku. Mijinki ya so ki, ‘ya'yanki su so ki. Amma kin zama ga kinan kwashi kwaraf. Ba murmushi, ba dariya, ba yanga, ba raƙwarƙwasa. Ke biki iya ɗan karerayen nan da ake ma ke biki iya ba. Ina ruwan gungumen ice. Haka za ki zauna zugum. Bare ma har ki zo ki wasa da mijinki. In ya zo ya kawo miki labari ki zubar baki. To na ji, sai kuma me? Sannu. Kuma musulmai ne, mu ma musulmai ne. Ɗabi'an musulunci, karantarwar musulunci ita muke so mu riƙa ɗabbaƙawa. Kullum dukkan ku kun je Islamiyya. Kun ji yadda manzanni da bayin Allah na gari suke zama da iyalansu. Mata ana muku karatun nan, maza ana muku karatun nan. Amma sai in rasa inda karatun yake tafiya. Mijinki shine naki. Mijin da ba naki ba, ba naki ba ne. Ƙoƙari za ki a sha ɗan mara, a riƙe miji gagagam gam. Sai ki ga albarka tana bibiyanki, sai ki ga 'ya'yanki da kika haifa sun tafi akan mazhabarki saboda abin da suka ga kina ma uban, a ci abinci tare da shi. Na sha gaya muku, wasanni ana yi, akwai wasan da ake a gaban yara, akwai wasan da ba yi a gaban yara. Zan kawo abubuwan nan gaba. Domin kullum ana ta mun ƙorafi, kullum sai ka ce a yi kaza, a yi, to ya za a yi kaza? Zan kawo insha Allah, ku biyo ni bashi. Wasanni da miji, wasanni da mace a gaban yara akwai wanda ake yi, ko wanda ba a yi. Wannan karatun kuma kamata ya ce tun kafin ki aure kin san su. Shi ma tun kafin ya aure ya san su. Saboda tarbiyya kuke. Akwai wasu bayi a ƙarƙashin ku wanda suke tasowa sun sa muku ido, suna kallon abin da kuke yi.
Shagwaba, ki iya shagwaba, ki iya kalamai, ki zama mage, musa, kulya, ta yadda za ki riƙa kwanciya jikin mijinki kina ke in ma kuɗin kike so ba ke ba ki da dabara wallahi. Ma dai ki tsaya gayan ki zai keke ce biya aka yi wa ni ma na sani ita zara ido sai ka ce mayya. Ilimi ƙara ƙaruwa yake, wayewa ake so a yi. Wannan shine kan cika ku. Ɗan abin da ya sauwaka kenan, abin da ba mu kawo muku ba jiya Juma'a na wasu sulhu khair, a ce bari mu ɗan ɗasa muku kuma ta gaba da taya mu addu'a. Allah shi datar da mu abubuwan da muka sa na gaba na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu a ƙwarin gwiwa akan aikin. Allah kuma ya tsayar da mu akan gaskiya, nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.